Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 16. Bismillahirrahmanirrahim. Hakan ya ma 'yan uwansu daɗi sosai. Ita ko Hajiya Mubarakatu da ke cikinsu ta miƙe ta ja tsaki tana faɗin, "Iya yi iya ceto. Wani dare ne jemage bai gani ba har za a wani ceto ta?" Ta faɗa da fa ba a san asalin angulu ba ne. Ta ja tsaki tana nufar waje. Dariyar ture haushi mom ta yi ta ce, "Haka ne, babu daren da jemage bai gani ba, amma kuma ba girin girin ba dai ta yi mai. Ki bi ni a hankali ko na toni asirinki a bainar nasi." Ɗan juyowa Hajiya Mubarakatu ta yi tana faɗin, "To uwar sharri, ai sai ki min sharrin da kika saba ko?" Ta faɗa da alamun rashin gaskiya tana kuma magana tana ci gaba da tafiya. Tsaki mom ta yi ta ja ta juya tana kallon 'yan uwan Khalisat da suke kallon diramar da yake ta samu ta ci gaba da gaisawa. Kiran magariba ne yasa aka fito, kowa ya je ya ba da farilla. Sannan mom ta ja amarya ta ce ta je wani ɗaki ta yi wanka. Makeup artist ɗinta ne ta bi ta baya suka shiga ɗakin. Bayan ta yi wanka ta yi sallah aka fara tsantsara mata kwalliya, sai da aka gama ta yi sallar isha'i sannan aka naɗa mata ɗaurin ɗankwali. Sosai ta yi kyau, sannan foundation ɗin ya ɓoye haskenta sosai da yake artist ɗin ta san kan aikinta. Motoci uku aka kawo, don haka mom da kanta ta rako amarya ta kai ta har mota tana mata fatan alheri. Babu wanda bai yaba da gidan amarya ba, sosai gidan ya haɗu, duk da dai bai da girma sosai, amma kowa sai santin gidan yake. Falo ne babba, sai kitchen, sai store. Idan ka bi wani corridor kuma ga ɗakuna nan, kana shiga zaka ga sake ganin ƙaramin falo, sai kuma ɗakunan bacci guda biyu a jere, sai upstairs da ke da falo babba guda ɗaya da ɗakunan bacci guda biyu, dan na mai gidan ne, dan ma a kulle saman yake. Bayan sun gama ganin gidan ne kuɗin da iyayen Khalisat ɗin suka kashe mata ne, masu fatan alkhairi na yi, masu hassada na yi. Haka suka fita suka ma amarya sallama, don already dama direba na jiran su. Khalisat kaɗai aka bari, hakan yasa ta yaye gyalenta ta fito tana ɗan fara zaga ɗakunan tana jin durin motoci, sai sauri ta juya ta shiga bedroom ɗinta ta yafa mayafinta kamar bata tashi ba. Tana jin hayaniyarsu a babban falo, sai kuma ta ji tafiya alamun an nufo ɗakin. Zuciyarta ne ta fara bugawa fast fast, da sauri ta dafe ta. Da sallama ɗauke a bakin shi ya turo ƙofar. Ɗan ɗagowa tayi ta kalle shi tana amsa sallamar, zuciyarta ne tayi wani irin tsalle. Tabbas tsarki ya tabbata ga Allah mamallakin kowa da komai. Tabbas Munif ya haɗu, tayi dacen namiji, ga kyau, ga ilimi, ga kuɗi. Lallai ita mai sa'a ce a rayuwa. Iska da ta ji yana hura mata a fuska ne yasa ta ɗan sunna kai wai ita kunya. Hannunta ya kama ba tare da ya ce komai ba suka fito babbar falo. Da kanshi ya zaunar da ita yana jin yadda abokan shi ke masa ihu. Gyalenta ya janyo, duk da ana ganin ta tsaf dan net ne. Gaba ɗaya friends ɗinsa sun yaba da irin da zaɓin abokin nasu. Nasiha suka yi mai shiga jiki. A ƙarshe suka yi musu addu'ar zama lafiya sannan ya raka su. Jikinta har ƙurma yake yi ta miƙe ta shiga ɗaki. Da sauri ta faɗa tana inserting abun da mom ɗinta ta bata. Tana fitowa yana shigowa, kallon da yake mata ne kamar maye ya ce ta koma ta yi wanka ta ɗauro alwala. Jikinta a sanyaye ta koma ta ɗauro alwala don ta yi wanka a gidan mom. Kwallin fuskanta ne kawai ta wanke. Fitowa ta yi ta ga baya nan. Hakan ya sa ta ɗauki rigar baccin da ta gani da hijabi da suke a cikin jaka ta koma bayi ta saka rigar. Rigar mai kauri ce sosai amma bata kai ƙasa ba. Hijabi ɗin ta zura ta kai mata har ƙasa. Tana fitowa ta gan shi a kan sallaya, shi ma ya canza nashi dressing ɗin. Ya saka farasol ɗin jallabiya. Kallo ɗaya ta mai ta ɗauki kanta wai ita kunya. A haka ta ƙarasa ta haura durowa. Sallah suka yi kamar yadda addini ta koyar, sannan ya kama kanta ya karanta mata. Allahumma inni as'aluka khaira ma jabaltaha wa khaira ma jabaltaha alayya wa a'udhu bika min sharri ma Sharriha wa sharri ma jabaltaha alayya. Yana gama tofa mata ya janye ta jawo ta faɗa jikin shi. Ya fara mata tambayoyi akan addini, amma sai ya ji duk a ƙarshe da ya matsa mata sai ta saka kuka mai. Dole ya ƙyale ta, a ranshi yana cewa ƙila duk tsoro ne, yarinya yau ba ɗaga ƙafa zaki ji maza. Ledar kaza da ya ɗauko da plate da kanshi ya juya kazar, sai uban tururi take yi, ƙamshi take alamun ta sha, alamun ta gasu. Fresh milk ya zuba a cup glass ya ɗauko yana murmushi ya ce ma Khalisat, "Bismillah, ko ni zan yi feeding ɗinki." Kai ta juya mai alamar ba za ta ci ba. Duk kuwa da ƙamshin da ke ta cika ta. Baki ya taɓe ya matso gab da ita har suna jin numfashin junansu, ya ɗauko cinya ya kai bakinta amma ta kau da kai. Duk yadda ya so ta ci ɗin ƙin ci ta yi. Shi ma ya ƙi ci, ya ɗauko fresh milk ɗin ya ɗan sha kaɗan ya bata da sauran. Da ƙyar ta sha kaɗan, hakan ya sa ya tattara kayan ya ajiye a gefe. Ɗaukan ta yayi ya ɗaura kan gado yana ƙoƙarin cire mata hijabin, yana kallon yadda jikinta ke ƙurma. A ranshi kuwa dariya yayi yana faɗi yana farin ciki da Allah ya bashi mace kamila. Yana cire mata hijab ɗin yayi wurgi da shi gefe, gentle ya haɗa bakin su waje ɗaya ya fara bata wani irin professional kiss, yana shafa fuskanta cikin salo yana mata tafiyar tsutsa har ya kai gurin bayanta. Hannun shi yana kwance igiyar rigar sannan ya zame ta, still yana kissing ɗinta. Ita ko gaba ɗaya jikinta babu inda baya ƙurma. A hankali ya kai hannun shi ya ɓalle hook ɗin bra ɗin. Bakin shi ya sake yana rungumar ta, wata irin shegiyar ajiyar zuciya ya sauke yana jin wata sha'awa na taso mai tana rungume a jikin shi. Ba tare da ya zame bra ɗin ba ya miƙe da ita ya je ya kashe globe ɗin. Take dim light ɗin ya kawo wata wato na bacci. Gadon suka sake komawa suka yi landing, ya fara ƙoƙarin jan bra ɗin. Ta fashe da kuka, kallon fuskar ta yayi a hasken da ke ɗan haska ɗakin. Da sauri ya haɗa bakin su waje ɗaya ya fara shafa ta cikin salo. A hankali ya zare bra ɗin ya kai hannun shi saman nonuwanta. Wani irin zabura yayi jin kamar ya mari slippers, ya ce, "Kutumar uba ke, me zan gani? Ina mamanki?" Khalisat da dama take a tsorace ta miƙe jiki na rawa tana kare ƙirjinta da yake mugun shafe, dan nonuwan ta sosai suka kwanta, dama bra ce take ɗago su da su ciko suyi manya-manya kamar nata cikin. Cikin ƙinƙina tace, "Mamata tana gida." Wani wawan tsaki ya ja yana dafe kai, gaba ɗaya ji yayi sha'awar shi ta fara gushewa. Cikin tashin hankali da mamaki da ruɗani ya ce, "Ba mom nake nufi ba, I mean your breast, wato nonuwanki." Jikinta ne ya ɗauki ƙurma, ta ɗaukar da kai kamar wata munafuka, gaba ɗaya ji take kamar ƙasa ta tsage ta shiga ciki. Cikin wata gigitacciyar tsawa Munif ya ce, "Ina tambayar ki kin min shiru, where is your boob?" Kuka ta fasa da shi, gaba ɗaya bata jin zata iya magana, gani take Munif ya gama tozarta ta. Cikin baƙin ciki ya tura ta kan gado ta faɗa. Yayi wani irin binta ya danne ya damƙi boob ɗin da ƙarfi. Cikin takaici da wani irin zuƙi ya ja su har sai da tayi ƙara. Cikin takaici ya fara romancing ɗinta, gaba ɗaya sha'awar shi ta ɗauke, amma in dai bai yi sex ba da ciwon ciki zai kwana. Ganin yadda take wani irin kakkare jikinta ne tana kuka. Cike da kista ya buge hannunta ya ce, In kika ƙara sa min hannu ko hmm." Yayi ƙwaffa ya ci gaba da abin da yake. Sai da ya gangaro zai shiga HQ ya fara wasa da dick ɗin shi a wajen. Gashi so tight sai ambaliyar ruwa take. Yayi addu'a ya fara karantawa a zuciyar shi. Bismillahi Allahumma jannibna shaiɗana wa jannibna shaiɗana ma razaqtana. Ƙoƙarin turawa yake a hankali dan shi ya san budurwa ce, kuma a matsayin shi na doctor yana samun case akan first night. Hakan yasa ya fara binta a hankali, amma me yana samun kan dick ɗin shi yana shiga sai ya ji shi cikin kamar ƙofar gari. Kawai ya ji abu Ya shige zuluf. A fujajen ya cire abin shi cikin takaici kafin ya yi magana. Khalisat da ke a matse da ma ɗaure kawai take kar ya gane ba budurwa ba ce ta ko ya ga zalamarta. Ta wani irin kama shi tana ƙanƙame shi, gaba ɗaya jikinta yana ƙurma yake kamar za ta yi kuka saboda tsaban feeling ɗin da take ji. Cikin wani ɓacin rai ya hankaɗa ta faɗa kan gado kamun cikin azama ya sauka ya ɗauki jallabiyar shi ya zura ya bar ɗakin. Kamar walƙiya. Irin kuka ne ta fashe da shi tana tsine ma mai mata gyaran jiki domin ta ce har ciki za ta haɗe. In dai namiji saurayi ne bai taɓa bin mata ba, ba lallai ne ya gane ta ba sabida ranan ya fara yi, amma gashi yau tana yanzu ta ja mata komai ya kwaɓe, kuka take sosai gaba ɗaya. Yau ji take in dai namiji bai kusance ta ba, ba za ta iya bacci ba. Gashi tana tsoron zuwa ga Munif don a yadda ta ga ya fita tabbas in ta bi shi sai ya kusa kashe ta da hannu. Da hannu ta fara fingering ɗin kanta tana yi tana shafa jikinta, amma maimakon ta ji sauƙin abun sai ƙaruwa yake yi. To dama da lafiyar kura balle ace tayi hauka. Maganin mata da aka ta bata ya wuce misali, tun tana ɗaukan abun wasa har ta fara tsorata. Kifa cikinta tayi sannan ta tura finger ɗinta guda uku ta dinga up and down a kansu har sai da tayi releasing. Cikin tashin hankali ya haura step ɗin yana zuwa bedroom ɗin shi. Direct kan gado ya faɗa yana mai fashewa da kukan takaici, a ran shi kuwa yana ta magana, me yasa Khalisat ta yaudare ni? Me yasa zata min haka? Oh Ya Rab, have a mercy on me. Shi yasa kullum akan ce ka nemi zaɓin Allah, in ba haka ba Allah ya barka da wayewanka. Yau gashi shi ya ce sai farar mace. Coca-Cola shape ya samu amma peck farin ne kawai yayi dace. Shima peck ne, bari dai muga tafiya tayi nisa muji ya zata kaya akan farin nan da akwai drama. Ya jima yana kuka da hawayen shi don gaba ɗaya ya rasa me ke mai daɗi. Bai san haka abun yake da ciwo ba. Ka auri mace ba virgin ba, gashi ba nonuwa da yake masifar so, farin ne kawai. Da ƙyar ya lallaɓe kanshi ya shiga ya sakin ma kanshi shower yana jin yadda dick ɗin shi ke ciwo, ga marar shi ta cure waje ɗaya, amma baya jin zai iya kusantar Khalisat har sai yayi mata test, kuma sai ya ga mai yadda aka yi tayi losing virgin ɗinta, don tabbas in fyaɗe ne aka yi ma mace ba za ta buɗe haka ba, sai zai tsaurara bincike a kanta sosai. Gashi ya kusa komawa bakin aiki ana ta kiran shi, ga wani matsalar ta kunno kai. Da ƙyar ya samu ya lallaɓa yallaɓayan shi kanshi ya fito bayan yayi wankan tsarki. Jikin gadon ya zauna yana yamutsa fuska saɓanin ciwon da cikin shi ke mai ranar, yadda ya ga rana haka ya ga dare. Barci duk satar shi haka ya bar shi, sai da yayi sallar asubahi ne ya samu ya kwanta, take bacci yayi awon gaba da shi. Suna zuwa bakin titi suka hau taxi sai Gwarinpa. Ko da suka je gidan sallar magariba suka yi sannan Mami ta dafa mata ruwan zafi tace taje ta gasa jikinta. Sosai ta ji daɗin jikinta da tayi wankan. Tana nan zaune tana kallon yadda Mami take ta kai kawo aikin shago domin takan rage wasu ayyukan gida a gida har aka yi sallar isha'i sannan Mami ta haɗa mata tea mai zafi ta miƙa mata tace ta shanye sabida yana da yanayin bakinta ya kumbura. Yanayin da bakinta ya kumbura ba lallai ta iya cin abinci ba. Bayan ta ɗan sha ta kuma ta kwanta tana bacci mai nauyi ya ɗauke ta bacci mai nauyi ya ɗauke ta sai 11 da wani abu sannan Mami ta kammala komai. A kuma daidai wannan lokacin ne Mum ta farga ba Mufida, don gaba ɗaya fitan don bata ga fitanta ba, na Mami kawai ta gani. Cikin ɗan nazari ta tashi hankali ta kira Mami. Bayan ta ɗaga ne suka gaisa. Mami ta ce, "Lafiya dai ko?" Sai jikin Momi ya ɗan yi sanyi ta ce, "Dama Mufi ne da zan ce gobe da safe ta dawo saboda Islamiyya." Baki Mami ta taɓe ta ce, "Gaskiya Hajiya ba zan ɓoye miki ba, Mufida ta dawo wajena kenan, har ranar ɗaurin aurenta za ta dawo." A ɗan firgice Mom ta ce, "Kan wani dalili Zulaikha?"
No, kar ki damu, ba komai, nima ina son muyi bankwana da ita ne, sannan akwai abubuwan da ya kamata ace na mata amma ban yi ba, so kinga yanzu sai na mata, in ya so mai gyaran jikin kya ce ta zo nan ta dinga yi mata, islamiyya kuma ita da zuwa sai in mijinta ya yarda ya sa ta matan aure.